So barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, Malam Kamal, yau dai ina taya ku murna, wannan shi ne darasi na ƙarshe akan beginner level. Bi ma'ana darasi na ƙarshe da idan ka koyi shi, daga nan za ka iya yin komai da Python. Sauran darussussukan da za a ƙara, kamar aka je intermediate to advanced, su wa'innan za su ƙara maka experience ne, za su maida ka a better programmer. But wannan darasi na ƙarshen shi ne the last abu da kake buƙata a fundamental na kowane programming language. So haka ma masu kallon mu, ina taya mutane farin ciki cewa in dai kana so ka koyi AI ne ko web development, duk wani abu da kake so ka yi da programming, muddin ka kawo shi har wannan matakin, to za ka iya zuwa daga yanzun kawai ka je ka fara koyon wancan abun. Kana so ka fara koyon machine learning, so a wannan matakin za ka iya zuwa kawai ka fara koyon shi. Kana son ka koyi web development ne, daga wannan matakin za ka iya zuwa ka fara koyon shi. So wannan kenan. Yau za mu yi darasin ƙarshe, which is daga shi mun gama da beginner level. So wanda kuma suke so su ƙara gaba, za mu ci gaba mu ɗauko intermediate, shi ne zai ƙara maka experience. Kamar yanzu ka gama ajin farko ne, so ajin farko za ka samu ability na yin abubuwa da dama. So aji na biyu kuma ba wai ability na yin abu, ya ƙara maka kuma experience da expertise akan yadda za ka yi wa'incan abubuwan. Mun gane? So barkanmu, bara mu ƙarƙare wannan darasin, shi kenan mun sallami beginner. So wannan shi ne darasi na ƙarshe, wato Python package da shi da library. Darasinmu na jiya mun yi bayani akan module ko? So yau za mu yi bayani akan package da library. Dukansu ba su da wani wahala, kawai salo ne na tsara programs. Kun riga kun koyi komai, kawai wa'innan salo ne na tsara program. Mun gane? Abu da nake nufi da salo ne na tsara program, idan yanzu ka ƙirƙiri folder, misali ka ƙirƙiri folder, a cikin folder sai ka ƙirƙiri wani folder, bara mu kira shi da sub folder. Ai mun san folder ko? Yawwa. Sai ka ƙirƙiri ma again wani folder, sai mu kira shi da sub folder 2. Ka ƙara ƙirƙiran wani, sai a kira shi da sub folder 3. Shi wannan babban folder ɗin za ka iya kiran shi da library, shi kuma wannan sub folder ɗin za ka iya kiran shi da package. So a cikin kowane sub folder yana da Python programs, za mu iya kiran shi da module.py 1, module 1.py, sai mu ce module 2.py, module 3.py. Haka ma wannan zai kwashi nashi, module 1.py, module 2.py. Wannan ma yana da nashi files ɗin a ciki. So kowannensu za ku ga babban folder yana ɗauke da wa'innan manya-manyan foldojin, kamar yadda na ce muku, su ake kira da package. Shi kuma wannan oga kwata-kwata shi ake kira da library. So wasu abubuwan da kake amfani da su a Python wasu package ne, wasu module ne, wasu kuma library. To yanda za ka gane library ne shi ne idan ka ga akwai babban folder ƙwara ɗaya, sai kuma ya zo da wasu manya-manyan folder, wanda kowane folder ƙwara ɗaya a cikinsa akwai programs, files, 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 files na Python program a ciki. So shi ne package. Amma ba wai ta haka ake gane package ba. Kowane package in dai bai da wannan file ɗin a cikin shi, ba package ba ne. In dai za ka kira shi da package, sai ka gan shi yana da wannan --init --.py. Ba a rubuta komai a cikin file ɗin, kawai ka ƙirƙiri file --init __.py. So in dai ka ga wannan file ɗin a cikin folder nan, so shi ne za ka kira shi da package. Mun gane?
Ok, za a samu kenan file wancan folder.
Eh.
Za a samu sunan file mai double double.
Exactly.
Amma shi na mene ne?
Shi ne na initializing cewa wannan directory ɗin, wannan package. Ka san initialization kamar tada mashin, idan ka buga mashin ya tashi. So shi ne wannan. Kamar shi ne ke nuna mana cewa wannan package ne.
Amma shi ba
Wannan ma ke nuna mana package ne. Shi ba komai a cikin shi. In muka je practice za ku fahimci abin da kyau. Mun gane? So wannan shi ne akan package, library, sai kuma module. Module shi ne Python file ɗinmu. A cikin module shi kuma me za mu samu? Za mu samu functions, variable, class da sauransu. Shi kuma subfolder, wannan folder ɗin Shi ke riƙe da wa'innan modules ɗin, yana da init.py, so ya zama package. So in muna da package, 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 su kuma suna cikin babban folder ɗaya, so wannan shine library. Shi ma library zai iya yiwuwa yana da script. Misali, script ɗin bai zamo yana cikin kowane folder ba, yana nan independently on its own. So kamar Django library ne da kuma sauran wasu, wanne ne zan iya, yawwa, sai kuma Matplotlib, shi ma library ne da wasu makamantansu. Akwai tambaya?
Eh.
Yawwa.
Kamar yadda ka ce jiya, wannan subfolder nan program daban ne, ɗayan subfolder ma program daban ne, ba program ɗaya ba ko?
Eh.
To, kamar yadda ka ce jiya a PyPI.
Eh, Python package index.
Kaga shi ma in kai searching program ya za ka ga programs da yawa iri ɗaya amma daban-daban.
Eh, ko idan kai searching wa'innan ɗin da ka gani da yawa Su ne packages ɗin.
su ne subfolders.
Wani a cikinsu library, wani kuma yanda aka tsara shi ne. Wani za ka iya ganin folder ɗaya ne irin wannan, sai module module a ciki, shikenan. So ka ga package ne. Wani kuma za ka gan shi babba ne irin wannan, shi ne na baku misali kamar su Django, shi library ne. Kun gane? So idan kai ma ka haɗa package ɗinka, za ka iya tura shi Python package index, wasu su yi amfani da shi. Idan ka haɗa library ka, za ka iya tura shi ne Python package index. But module, I don't think so. Shi ma ina ga za ka iya ɗaura. So ina ga shi kenan. Yawwa, na ce kamar yadda muka kammala da fundamentals ɗin nan, so the next thing abin da za a yi focusing a kai shine kafin a shiga intermediate ɗin, za a yi focusing akan project. Za mu ɗauko project kamar guda 15, za a haɗa su ɗaya bayan ɗaya. So haɗa wa'innan project ɗin shi zai boosting ability na mutum ya fahimci abin da ya koya na beginner level. Saboda yanzu kun koye su in pieces ne, wato in na ce in pieces, an koye su gutsun gutsun ne. Ka koyi variable, ya ake haɗa variable, ka koyi conditional statement, ya ake amfani da shi, ka koyi looping, ya ake while loop da for loop, ka koyi function, ya ake creating function, ya ake sa abu ya shiga function, parameter, argument da sauransu. So yanzu abin shine ya za ka yi duka wa'innan abubuwan da ka koya ka haɗa su kai solving wani problem, ka ƙirƙiri wani abu da Python. So shine abin da za mu yi focusing a kai kafin mu shiga kuma intermediate. Da shi ma intermediate ɗin za ka ga kuma ka fara koyon wasu irin bara, ka shiga wata duniya ne na Python kuma daban banda wannan da ka fito daga ciki yanzu. So wannan shine insha Allah namu project guda 15 in Allah ya yarda. So mun riga mun gama da theory ɗinmu, yanzu za mu zo mu yi practical kamar yadda aka saba. So wannan da muke gani, a kowane file ɗaya a nan module ne. So abin da muka koya kenan darasin da ya wuce na baya, but amma yanzu za mu fara koyan package da library. So na farko zan fara creating sabon folder. Bara in kira folder nan da my library. So kamar yadda na faɗa mana, library shine ke ɗauke da package, package, package. Shi kuma package shine ke ɗauke da mene? Module, module, module a ciki kala kala. So nan ga library ɗin. So a ciki bara mu creating packages. Ya cikin creating ce package one, package one, then mu ƙara wani package two, then mu ƙara wani package three. So a kowane package, na ce muku abin da ya sa ake kiran shi da package, yana da wani file, shine _init_.py. Kun gan shi? So haka ma wannan package ɗin zai zama yana da shi, shi ma _init__.py. Shi ma wannan package ɗin zai zama yana da shi, ce _init__.py. So wannan package ne, wannan ma package ne, wannan ma package ne. So a kowane package mun ce kuma za mu sami mene? Module da yawa a cikin shi, ko haka ne? A kamar ban fara ɗaukar na screen ɗina. So mun ce a kowane package za a samu module, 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 module. So a cikin wannan zan samu, bara in creating file, sai in kira shi da module one, module1.py. Creating wani Module 2.py. So haka ma wannan package ɗin zai zama yana da shi, zai zama yana da wasu module module. Muna da module 1.py, kuma module 2, module 2.py. Idan kuma muna da na uku, module 1.py, haka module 2.py. So ga su nan waɗannan packages ɗinmu. Wannan shine library. A cikin library muna da packages, ga su nan. A kowane package za ka ga akwai mene? Module a ciki. Kowane module ɗin nan da muke gani yana da shi kuma function, function ɗin da zai yi wani abu. Misali, za mu kira shi da f1, yana nufin function 1. Kowane function akwai aikin da zai aikata. So a kowane C. So a nan ce yana da function ɗina na biyu, function na uku, function na huɗu, function na biyar. So haka ma a wancan, a wani module ɗin ma zan zama ina da su. Misali a ce wannan control a package ɗin nan ina da shi, a wannan ma module ɗin, a wannan package ɗin ina da functions ko classes. In muka zo object oriented programming za ku fahimci menene classes. Module 2 ɗinmu. So a nan guraren idan ina so duka na yi amfani da waɗannan abubuwan, zan iya a cikin wannan library na in creating wani script. Bara ku gani. So in na yi creating script, bara in kira shi da main.py. So a cikin nan gurin zan iya na importing ɗinsu. Misali in ce import ko in ce from, zan iya cewa from daga, sai in ce package. Ok, bari in ɗauko library na, ban ce my library, sai in ce dot. Kun gani packages ɗin sun bayyana, 1, 2, 3, ga su nan ko? So sai in ɗauki in ce dot package 1, zan iya cewa importing module ɗin, sai in ce ɗauko min module, ga shi nan module ɗin da ke cikin shi, kun gan su 1 and 2. Sai in ce ɗauko min module 2. So zan kuma iya sai in zo nan in ce module 2, sai kuma in kira specific function. Kun ga functions ɗin da muka sa a ciki, function 1, function 2, 3 har zuwa 5. Zan iya cewa kira function 1, sai na yi amfani da shi a cikin program ɗina. Haka kazalika zan iya ƙara cewa from my library, sai in ce dot package 2, ya ɗauko min wani module a ciki, maybe module 1. Sai in zo nan shi ma in ce, kun dai fahimci the overall concept ɗin. So wannan shine akan package, module da kuma library. So inda tambaya za a iya yi. Mun zo ƙarshen wannan darasi. Idan kuka fara aiki da library, so za ku dinga ganin su a haka. Package kuma ku dinga ganin shi. Kun dai gane meye package, meye library?
Kawai dai.
Yawwa.
Wuraren storing da aka yi kenan.
Yawwa, program ɗin da kai.
Program ɗin zai na reusing, zai na
Eh.
Library kenan wanda za ta ƙunshi sauran Folders da suke ɗauke da wasu
packages. programs, yes. Kowane file ko module haka ne.
Sai idan buƙatar mutum ya tashi ka ɗauka wani abin da ka yi a cikin wani file, sai ka define library da kuma
Da package ɗin, yawwa.
Sunan file ɗin, Function specific da yake cikin wannan.
Tabbas. Haka yake, yanda ka gane ɗin nan haka yake. So shi ake kira da DRY a programming. Ana bin wato kar ka maimaita kanka, don't repeat yourself. Idan ka DRY, eh, don't repeat yourself, kar ka maimaita kanka. In ka creating function ɗin da zai haɗa 1 plus 1 a wancan library, sai kawai ka kira shi nan ka yi amfani da shi.
Ba tare da ka maimaita ba.
Yawwa.
In a page ɗin dole sai ka sake create, ya sake repeat.
Yawwa, ka maimaita kanka.
Amma kuma in dai kana da package ɗin, kawai za ka je ka kira sunan package ɗinka ne kawai ta ma aiki.
Tabbas.
Kamar kawai ka ajiye shi ne, ka kira sunan ta zai ta zo ta yi aiki.
Yawwa, sai
Eh.
Ka kira sunan ta.
Haka. Wannan haka yake.
Sai kuma kamar yadda abin da kuma sai na ƙara fahimta. Ka ga a nan da ka shiga library ka kira package, sai kuma ka shiga ka importing
Kana sa importing, zai nuna maka
Yawwa, zai nuna maka da suke cikin wannan module ɗin ba.
Amma inda
Yawwa, har ko da ace ka mance, za ka shiga Ne, ka shiga nan ka duba na wani file ne a nan.
Za ka iya gani. Tabbas. Tabbas haka ne. So mun gane wannan ko? So wannan shi ne. Sai Allah ya haɗa mu a darasi na kafin nan, kamar yadda na faɗa, wannan shi ne ƙarshen beginner fundamental level na beginner. Yanzu an zo ƙarshen shi, aski ya zo gaban goshi, an kammala. So yanzu next da za a ɗaura intermediate ne. So amma kafin mu je intermediate, kamar yadda na faɗa, za mu yi mene? Project guda 15. Wannan project 15 su za su koɗa ka, su saka ka zama asalin Python programmer. Duka abin da muka koya in pieces, yanzu za a kawo su a jajjona su ka iya magance matsala. Mun gane?
Yanzu a taƙaice mu je mu yi revision kenan.
Yawwa, a revision. So in Allah ya yarda, next darasin mu a wato ranar gobe Juma'a ko? So ranar Asabar kenan. So za mu fara project in Allah ya yarda.